Ɗan Madara ya bar asalin abin da ya kai shi Saudiyya. Babban malamin coci ya faɗi abin da zai faru a shari'ar Abba da Gawuna. Al'umma dai sun saka ido akan al'amarin wannan bawan Allah, wato Ɗan Madara, wanda za mu iya cewa kusan duk mai hawa kafafen sadarwa, musamman TikTok, zai iya saninsa, saboda shi ma ya yi suna a ɓangarensa. Ɗan Madara dai wani mutum ne wanda yake ɗan zuƙe-zuƙensa na kayan maye, wanda kusan kowa haka ya san sa. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a kansa shine yadda yake yawan magana akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda zai yi bidiyo sai ya yi maganar Manzon Allah. Duk lokacin da zai yi bidiyo sai ya nuna cewa yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a kansa. Har sai da ta kai ta kawo, Ɗan Madara ba shi da wani babban buri a rayuwarsa wanda ya wuce kai ziyara Madina, kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe dai mu taƙaice muku labarin, har aka samu wasu suka ɗauki nauyinsa zuwa Saudiyya domin ya cika burinsa na ziyarar kabarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai kasance tsammanin mutane akan Ɗan Madara shine idan har Allah ya kashe wannan ƙasa mai tsarki ta Saudiyya, to zai tare ne a kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana a koda yaushe za a yi ta ganinsa a gurin, saboda yadda yake nuna tsananin ƙauna da soyayya da yake wa ma'aikin. Amma kwatsam sai aka ga saɓanin haka a gun Ɗan Madara, in banda sau ɗaya da aka gan shi a gurin kabarin ma'aikin yana ta share kuka.
Tutu wannan hanyar wannan ƙungiya na Umu Sabrin suka siya, suka masa biza, kamar suka siya masa ticket, wasu masoyansa suka masa passport. Sun masa ne, sun kai sa ne saboda soyayyarsa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So abinda ya sa nake wannan kira, na san ya je ya yi umara, umara kuma a cikin awanni kana iya zuwa ka yi ta ka gama, sai dai ziyarce-ziyarce da za ka yi ta yi misali. So abinda na so, na yi tunani yadda Ɗan Madara duniya ta ɗauka ya tafi umara ya je ya yi tozali da masoyinsa, abin ƙaunarsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ga kabarinsa, ya ziyarce sa. Na san duk yayi, na gan shi a wurin yana ta kuka, na gani yana addu'a da sauransu. So na yi tunani Ɗan Madara a kullum za a dinga ganin ka ka tare a rauda ko a ganka a harami ko wani wurare haka dai, wuraren ziyara ka je ga su nan da yawa, kai ta ziyartar ka, kana ta ibadodi, kana ta abubuwan da ya kamata, mu ganka kana karatun Kur'ani, muga ka canza, muga kana ta nafilfili, kana ta salloli, kana ta kaza, kullum mu dinga ganin ka a harami. Amma sai mu yawan hotunan ka da nake ta gani da baiwa Allah nan, ba laifi ba ne ta ziyarce ka, amma abin yayi yawa. Sannan wannan abin kuna yin shi, dukkanmu mun sani without wani kwankwanto ko na san ba mai inkari. Mun san soyayya ce ake yi ta wasa, comparable a ce baiwa Allah nan tana ɗaukan ka da gaske, tana son ka matsayin soyayya wadda normally ake kallo har ta kai ga auratayya. Dukkanmu mun san muna yaudaran kanmu ne. Maybe ni na sani ban shiga zuciyanta ba, amma bisa dukkanin alamu tana yi ne don wasa, don kuma audience, for her to get viewers da sauransu da sauran wasu abubuwa. So abin ya yi yawa. Mahallin shahid na yin wannan bidiyon, ka gane menene ya kai ka wurin nan. Soyayya, duk wanda ya contributing ₦1 ya kai ka wurin nan ka je ka sauke wannan umaran, ya yi ne don soyayyarsa ga fiyayyen halitta. So amma ban sani ba ko wani zai ji rashin jin daɗi kamar yadda na ji, ko rashin kyautattuwa a dinga ganin ka a masauki kana bidiyo na soyayya, kana kaza, ana kaza, ana kaza. Akwai bidiyon da ba zan iya ɗora shi ba ma ni nan in yi magana. Ana waƙan soyayya, ana kallon soyayya, which is wrong. A ƙasa mai tsarki bai kamata ba. Idan za mu yi wasa, a yi wani abu da ya shafi comedy ko wani abu da zai janyo attention na audience, bai kamata mu yi shi a wannan ƙasar ba. The truth is bitter. Bahaushe ce gaskiya tana da ɗaci. Ku yi haƙuri. Allah ya sani ina yin wannan ne saboda a samu gyara. Banda hanyar da zan yi magana da ita, banda hanyar da zan yi magana da kai, banda hanyar da zan isar da wannan saƙon sai ta nan. Wallahi kuskure ne. Wallahi kuskure ne. My expectation Da ba mamaki wasu daga cikin masu tunani irin nawa shine mu ganka ko da yaushe, mu dinga ganin hotunanka ya zama viral a harami ko a rauda, mai ta ganin ka. Akwai abubuwan da ya kamata ka je ka yi, ba mamaki ba ka yi ba ma. Bai kamata ba always kawai mu dinga ganin hotuna, mu ganka a ɗaki ana baka level, ana baka kaza, ana, which is wrong. Ya yi ricin har yanzu an fara shooting comedy, ana wannan abin da kuka yi comedy ne. An ciro kuɗi ana cewa kai sacrificing soyayyan Indabawa akan ka, which is wrong. Ba shine ya kai ka wurin nan ba. Sannan bai kamata a ɗauki wannan wasan a sa a wurin ba, bai kamata ba. Ku yi haƙuri, ban yi da wata manufa ba, Allah ya sani. Na yi ne don a gyara. Daga cikin bidiyoyin na ji wani bidiyon ta da take cewa mutane suna cewa ta ɓata maka umara. So ashe mutane suna da tunani irin nawa. So ba za mu iya cewa kai tsaye ta ɓata maka umara ba. Aikin umara wani abu ne wanda Allah ake ma. So shine kuma shine addu'an da kaji mutum ana yi in mutum ya je ya sauke, ya yi hajjin shi ko ya umara, za a ce Allah ya sa kayi, Allah ya karɓa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana al'ummar musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya. To, na fito ne dama in zo in gaya muku wani abu wanda na ga yana ta yawo a midiya. Haɗuwana da Salma Indabawa. Wai za ta hana ni umara. Mutane suna da za ta hana ni umara, za ta hana ni umara. Kuma baiwa Allah nan ba ta zuwa sai lokacin da bayan isha take zuwa gurina. Bayan na je na gama salloli na dawo. Za ta kawo min abinci, ta kawo min gashi ruwa, lemo, shisha. Ni gaskiya ban ga tun da na zo, ni gaskiya ban ga mutum ne kirki ba irin Salma ne, tsakani da Allah, saboda irin ɗawainiyar da take a kaina da abubuwan da take min na alkhairi. Ba zan iya wucewa komai ba, sai dai wannan sakamako ne Ubangiji zai yi mata.
To koma dai menene, ma iya cewa Ɗan Madara ya samu gagarumin canji a rayuwarsa, domin kuwa irin rayuwarsa ta baya ba irin ta yanzu ba ce. Ga ma kaɗan daga cikin yadda yake rayuwarsa a baya kafin tafiyarsa Saudiyya, inda wani ya same shi a shagonsa a lokacin da ke tsaka da ɗiban tuwo.
Diya na kana cin tuwo a waje. Eh?
Me?
Na kana cin tuwo a waje.
Kamar ya ban ci tuwo a waje ba. Kan na ci tuwo a waje? Ni ne billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina ƙara jaddadawa. Na jaddada, na ƙara jaddadawa. Na kuma jaddadawa. Da 'yan matan Kannywood. Amma alaika salam. Da 'yan matan TikTok. Da na Kannywood. Da 'yan matan Frigate. Da 'yan matan gasu nan dai zube. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ku so ni. Idan ba ku so ni ba kuma bar dami a kala. Na'am, na'am.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani babban mashahurin malamin coci ya faɗi abin da zai faru a shari'ar gwamnan Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. Mashahurin malamin cocin mai suna Pastor Kingsley Ekuwowi Ndubuisi ya ce abin da zai faru a wannan kotun ta ƙarshe da ake tafka wannan dabbarwa ta shari'a tsakanin Abba da Gawuna. Gawuna shine zai yi nasara, Abba kuma zai faɗi, in ji Fasto. Babban malamin cocin dai, wato Pastor Kingsley, shine shugaban cocin Global Revival and Restoration Mission. Ya ce kotun koli za ta kori Abba Gida Gida daga gidan gwamnatin jihar Kano ta kuma tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin gwamnan jihar. Pastor Kingsley ya ce Abba Gida Gida zai sha kayi a kotun koli, jam'iyyar APC za ta kafa gwamnati a Kano ta hanyar yin kunnen uwar shegu da bukatun jama'a. Wato dai Nasiru Gawuna zai yi wa Kanawa mulki na kama karya. Ba zai dinga share hawayen al'ummarsa ba, in ji dai wannan fasto da ya hasashen abin da zai fara a kotun koli akan shari'ar Abba da Gawuna. Wato dai shi wannan fasto mafarki ya yi, inda yake ganin mafarkin nasa zai iya zama gaskiya, kuma ya ba da labarin mafarkin inda yake cewa, na ga gwamnan jihar Kano na yanzu yana barin ofishinsa, kuma wurin ya kasance cikin duhu. Wannan alama ce cewa abin da ya faru a kotun ɗaukaka ƙara shine zai faru a kotun koli.
Amma dai a ƙarshe fasto ya ce in dai har Abba Gida Gida ya tashi tsaye da addu'a, to ba lallai wannan mafarkin nasa ya zama gaskiya ba.
To za mu yi addu'a. Duk abin da muka faɗa ku ce amin, kowa ya sa Allansa a ka. Duk abin da muka faɗa ku ce amin. Ya Allah, muna roƙonka da tsarkaken sunayenka. Duk wanda yake ƙoƙarin cutar da gwamnan jihar Kano a kotu, kowane ne, Ubangiji Allah ka karya shi. Allah, idan mai girma ne, yana ganin shi babba ne, Allah ka fi shi girma. Idan Allah yana ganin shi mai mulki ne, ya Ubangiji Allah, mulkinka ya fi nasa. Duk wanda yake ƙoƙarin cutar da al'ummar jihar Kano, don ƙoƙarin tirsasa su ya kawo wanda ba su zaɓe shi bai su ce shi ne shugaba. Ya Ubangiji Allah, kowane ne, kafin ranar da za a gabatar da wannan shari'a, Allah ka halakar da shi.